Bismillahirrahmanirrahim. Fatalwar dare, babi na 7. Kar ku manta da like, comment and gode. Na killace ki a wannan gidan, babu wani matsafi ko boka ko aljanan da ya isa ya shigo cikinsa. Ina so ki kula min da kanki da cikin da ke jikinki. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Cikin rashin fahimta Anaya ke kallon sa. Idanunta sun ciko da hawaye ta ce, "Yanzu kana nufin tafiya za ka yi ka bar ni ni kaɗai? Me yasa ba za ka tafi da ni ba? Kuma wane ciki ne a jikina?" Murmushi Arman ya kana ya ce, "Tabbas kina ɗauke da cikin ɗana ko ‘yata Anaya. Wannan dalilin yasa ba zan je ba da ke ba. Ki zauna a gida kawai. Insha Allah zan dawo. Ki yi min addu'a da fatan nasara. Akwai wacce za ta zo ta taya ki zama. Ita ce kawai za ta iya shigowa wannan gida." Shiru Anaya ta yi, gaba ɗaya hankalinta bai kwanta da tafiyarsa ba. Amma ba komai, za ta yi mai addu'a. Shahida ta fito cikin shigar yaƙi. Arman kuwa sai da suka fita tsakiyar gida. Kana ya ɗaga hannunsa sama yana rufe idanunsa. Sai ga katuwar takobi ta zo da gudu ta shiga cikin tafin hannunsa. Har wata tsawa ake yi da walƙiya kamar za a yi ruwan sama. Gaba ɗaya kayan jikinsa suka sauya zuwa na kayan yaƙi. Rigar ƙarfe da silki, fari da baka da sauran kayan yaƙi. Wasu manyan dawakai ne suka bayyana a fari da baƙi. Arman ya hau kan fari, Shahida ta hau baƙi. Kamar walƙiya haka suka ɓace daga cikin gida. Anaya kuwa kuka ta fashe da shi ganin sun tafi ya batta. Falo ta koma ta zauna tare da yin tagumi. Jin hannun mutum ta yi an janye takobin da ta yi, cikin sanyin murya aka ce mata, "Gimbiya, ki daina kuka da tunani. Ba a taɓa sadaukin sarki jarumi kamar Sarki Arman ba. Saboda haka iya wuya zai dawo a raye ya kawar da Sarki Raka. Ya hau karagar mulki. Saboda shi ne sarkin da ya dace ya hau wannan kujera. Ba Raka ba azzalumi. Ke fa jaruma ce, matar sadauki kuma uwar jarumi." Ɗagowa Anaya ta yi don ganin mai magana. Wata kyakkyawar matashiya ce, sai dai kallo ɗaya ta yi mata ta fahimci ba mutum ba ce, aljana ce. Anaya ta ce, "Yanzu kina nufin wannan muguwar fatalwa ba za ta iya kashe min miji ba?" Cikin da tabbaci ta ce, "Sosai kuwa, ni sunana Amrita. Ni ce aka turo domin kulawa da lafiyarki har zuwa lokacin da shugaba zai dawo." Anaya ta ce, "Okay, amma me yasa fatalwa ke farautar rayuwarmu? Me Arman ya yi mata ne? Na kasa fahimtar komai." Amrita ta ce, "Labari ne mai tsayi, amma zan gaya miki saboda ki fita cikin duhu. Masarautar Sarki Arjit babban masarauta ce kamar wannan masarautar. Shi ne mahaifin Gimbiya Natasha, mahaifiyar Arman. Kamar su ɗaya da Arman, ba su da wani bambanci, kamar tagwaye haka suke. Sarki Arjit yana da mata ɗaya, sunanta Sarauniya Anaya, saboda ita ma 'yar sarkin ƙasar can saboda ita ma 'yar sarkin ƙasar Kansar ce. Shekarunsu 20 da aure, kana suka samu haihuwa na Gimbiya Natasha. Bayan shekaru 6 ta samu wani cikin, wurin haihuwa ta mutu. Lokacin sarki ya shiga tsananin tashin hankali da tunanin halin da Natasha ta shiga na rashin mahaifiyarta. Bayan shekara 2 Sarki Arjit ya je ƙasar Kansar yin ziyara. A nan ya haɗu da wata mayaƙiya mai suna Sangita, saboda kulawar da ya ga tana baiwa Natasha. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu har ta kai su ga aure. Bayan sun dawo masarauta, kusan shekara 1 Sarki Arjit bai taɓa kusantar Sangita ba saboda tunanin Sarauniya Anaya. Gani yake kamar ya ci amanarta. Sangita kuwa abin ya fara damunta. Saboda haka wata rana da yamma ta samu wani ganyen wani ice ta matse ruwansa, ta saka mai cikin abin sha, ta kai ɗakinsa ta ajiye. Nan aka samu matsala, Gimbiya Natasha ta shiga cikin ɗakin ta sha wannan magani. Bayan awa 1 tana kwance ɗakinta. Shi ne sha'awa ta taso mata mai ƙarfi. Tun Natasha na daurewa har ta kasa, ta fito waje. A nan ta haɗu da sarkin yaƙi. Kawai ta rungume sa tana sumbatarsa. Tun yana janyewa har ya biye mata. Suka shiga romantic ɗin juna. Ta ƙofar baya suka bi ta shiga da shi ɗakinta. Kwantar da ita ya kan bed. Ya shiga lasar breast ɗinta yana shafar ƙasanta. Har ya kai ga cire mata kaya. Ya fara ƙoƙarin shigarta. Nan fa ya kasa saboda a matse take. Ga ta yarinya ƙarama. Shekarunta 14 zuwa 15. Yana danna mata abarsa da ƙarfi ta saki wani azababben ihu. Tana kai mai duka da cizo. Duk ta yakushe sa.
Masu gadin ƙofar ɗakinta ne suka ji ihunta, suka afka cikin ɗakin. Ganin abin da ke faruwa kuma nan suka kama sarkin yaƙi. Bayin da ke kuma da Natasha suka fito da ita zuwa ɓangaren Sangita. Nan fa gida ya rikice. An kama sarkin yaƙi yana ƙoƙarin yi wa Gimbiya fyaɗe. Ai kuwa sarki ya saka manyan dakaransa suka kama sarkin yaƙi, aka ɗaure sa da manyan sarƙoƙi. Sarki na fitowa ya cire wa sarkin yaƙi kai gaba ɗaya. Natasha kuwa an duba ta bai kai ga raba ta da budurcinta ba. Ta dai samu rauni ne wurin neman shigar ta da yi. Har lokacin magani bai sake ta ba. Dan dakto ya duba ta, aka tabbatar wa sarki magani ne ta sha ko aka bata bayan ta farfaɗo. Nan take sanar da sarki ɗakinsa ta sha wannan abu. Nan fa ya soma bincike har ya gano Sangita ce ta saka wannan magani. A matuƙar fusace ya fito zuwa ɓangarenta. Tana hango sa tafi jikinta ya bata ya gano ta sanadiyyar da ‘yarsa ta shiga wannan hali. Tashi ta yi da niyyar guduwa. Kawai ƙafarta ce ta zame ta faɗo kan bene. Ko da aka duba ta mutu. Sarki ya ce ba za a binne ta ba, a jefar da gawarta cikin wani kogon dutse. Bayan shekaru 5 Sarki Suhail ya zo kawo ziyara. Nan ya ga Natasha suka kamu da son juna. Sarki Arjit ya ba shi aurenta. Bayan shekaru 10 Sarki Arjit ya mutu. Tun daga lokacin aka shafe wannan masarautar kamar ba a taɓa yin ta ba. Bayan mutuwar Natasha ta haifi Arman. Wanda ba shi da wani bambanci da Sarki Arjit. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kwatsam sai ga Raka ya bayyana. Ya haɗa kai da wasu amintaccen Sarki Suhail suka bi dare suka kashe sa, shi da Gimbiya Natasha. Lokacin Arman na gurin kakansa, Sarki Ajmal kenan, wanda ya haifi babansa, Sarki Suhail. Ko da Sarki Ajmal ya samu wannan mummunan labari, ya baiwa mahaifinki Arman ya bar ƙasar Indiya da shi zuwa Pakistan. Shi ne ya ci gaba da kula da shi. Yana da shekaru 20 Sarki Ajmal ya tura aljana Zimra ta ɗauke sa. Saboda Sarki Raka ya samu labarin Sarki Suhail na da ɗa namiji, har ya baza dakaru gurin neman sa a kashe sa. Lokacin kina da shekaru 3 a duniya, dakarun Sarki Raka suka kashe iyayenki gaba ɗaya. Shi ne makocinku ya kai ki gidan marayu, da mahaifinki da Sarki Ajmal ‘yan uwa ne na jini. Bayan tsayin shekaru Sangita ta bayyana a matsayin fatalwa, ciki da burin ɗaukar fansa, saboda Sarki Arjit ya hana a binne ta, shi ne ya sa ta zama fatalwa. Garin yawon neman sa, saboda masarautar ta shafe gaba ɗaya, ko labarin ta babu, har ta je ƙasar Pakistan. Nan ta samu ganin Arman, a tunaninta Sarki Arjit ne. Shi ne dalilin da ya sa take son ganin bayan ku gaba ɗaya. Amrita ta faɗa tana kallon Anaya da ta zuba mata idanu. Anaya ta ce ikon Allah, yanzu saboda wannan dalili ne take neman rayuwarsa banda mugunta. Ai ba shi ne ya jefa ta ƙasa ta faɗo ba, wurin guduwa ne. Laifinsa ɗaya da ya hana a binne ta. Kuma lokacin Sarki Arjit ai ba musulmi ba ne, ɗan addinin Hindu ne. Ita ma haka ƙona gawa suke yi, wasu kuma na binnewa. Saboda haka insha Allah ba za ta samu galaba a kan Arman ba. Amrita ta ce, amin. Lokacin sallah ya gabato, suka je zuwa sallah. Ɓangaren Arman kuwa ba su bayyana ko ina ba, sai bayan gari, cikin wani ƙaton jeji mai girman gaske. Muguwar fatalwa kuwa da jama'arta har sun hallara a wurin. Kallon kallo suka shiga aika wa juna. Kafin ta fashe da muguwar dariya, cikin murya mai amo ta ce, kai yanzu a tunaninka, saboda ka janyo wannan shaiɗaniyar yarinya, ba zan iya gamawa da kai ba. To bari ka ji, dole ne na kawar da kai. Yau ba sai gobe ba, saboda kai ne sanadiyyar zamana haka. Arman ya ce, yanzu Gimbiya Sangita, duk wannan kyau da zubin halittar da Allah ya baki, fansa kawai kike son ɗauka a kaina. Soyayya ta ya kamata ki nema, mu yi rayuwa mai kyau yadda ya kamata, amma kin zo kina neman kashe ni, to ke me riba ki? Muguwar fatalwa kuwa da jin wannan zance, sai kawai ta ji zuciyarta ta karye. Ita fa idan har zai zauna da ita haka da gaske yana son ta, to komai za ta iya yi a kansa. Ganin ta yi shiru ya ce, haba sarauniyar matan Indiya, wannan fushin fa na me? Muryar Sarki Raka suka ji yana faɗin, kar ki yarda da wannan yaudarar ki yake son yi, saboda yana masifar son matarsa, babu abin da zai yi da ke. Yanzu ke fatalwa ce, shi kuma mutum ne. Ta ya za ki yarda da wannan magana? Muguwar fatalwa kuwa da jin wannan zance, ta yi matuƙar fusata. Kawai ta ce, ka bar ni da shi kawai, Raka, ka yi tafiyarka, ba na son ganin ka a nan. Tana gama faɗar haka ta ja dagar yaƙi. Sauran 'yan uwanta suka gyara. Sarki Raka kuwa ya bar wurin. Shahida ta ce, "Yallaɓai, wannan shashasha ya lalata komai. Dole dai yaƙarsa za mu yi ko talin ƙaƙa." Arman ya ce, "Sosai kuwa, ki gyara kawai." Gama faɗar haka ke da wuya, fatalwoyin suka afko musu cikin mugunta. Nan fa bala'i ya rikice. Suka fara azababben yaƙi. Duk fatalwar da Arman ya sara da wannan takobi kamar tokar wuta, haka take komawa ta zube ƙasa. Shikenan, an gama da babinta. Shahida ma haka, duk wacce ta harba da kibiya haka nan take zubewa. Muguwar fatalwa kuwa tana gefe tana kallon su. Sai da ta ga duk yawansu Arman da Shahida sun kawar da su. Wani ihu mai firgitarwa ta yi, kana ta yi kansu kamar za ta sare kan Arman. Ta yi wurin Shahida. Ta caka mata wuƙa a gefen ciki. Take ta zube wurin tana jan numfashi. Arman ya ce, "Shahida, karki mutu, ki jira ni ina zuwa." Kafin ya rufe bakinsa, muguwar fatalwa ta caka mai wuƙa a bayansa, ta kuma caka mai a kafaɗa. Wani ihun azaba Arman ya saki tare da banƙare bayansa. Kuma kai ma suka ta yi a gefen ciki sai da ya durƙushe. Soka mai ta yi a gefen ciki sai da ya durƙushe. Kuma ɗaukar wuƙar ta yi za ta cire mai kai. Cikin zafin nama ya goce ta da yanka mata takobinsa. Saboda yankan ya shige ta. Nan fa suka kacame da masifa. Gaba ɗaya sun raunata juna. Sai tangaɗi suke yi kamar 'yan maye. Har suka kai ƙasa kana suka kuma tashi. Suka ci gaba da rigima. Tsalle ta yi zuwa kan Arman. Sai da ta kasa zuwa kansa. Ya janye ta da cire mata kai ta baya. Sai gangara jiki kawai lokacin ya zube a sume. Anaya kuwa haka kawai ta ji zuciyarta na dukan uku uku. Ganin Amrita ba ta falon. Ta shiga kicin ta haɗa mata abinci. Bedroom ta shiga tare da sauya kaya, ta fito tsakiyar gida wurin dawakai ta nufa. Ta janyo wani farin doki ta hau. Kai tsaye sai jejin da su Arman suke. Tana isa Sarki Raka na isowa wurin da dakaransa. Amrita kuwa jin motsi a waje ya sa ta fitowa. Amma har Anaya ta bar gidan. Ita ma doki ta hau ta bi bayanta. Sarki Raka kuwa yana hango Anaya tafe. Ya saka dakaransa suka soka ma Anaya wata ƙatuwar raga irin ta kamun kifi. Suka rufe ta da ita, suka zagaye ta, kana suka ɗaure ta. Haka suka yi wa Arman shi ma, suka ɗaure sa yadda ba zai iya ƙwatar kansa ba. Har lokacin a sume yake. Shahida kuwa ta jima da barin duniya. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. A kan dawaki aka ɗora Anaya da Arman suka tafi da su zuwa cikin masarauta. Ko da Amrita ta iso bata samu kowa ba. Gawar Shahida kawai ta gani a yashi. Rufe idanunta ta yi don ta ga duk abin da ya faru. Ta girgiza sosai. Dole tana buƙatar zuwa inda aka ajiye Arman saboda yana cikin haɗari. Idan har ba a yi mai magani ya farfaɗo nan da awa 2 ba, komai zai iya faruwa. Sarki na iya amfani da wannan damar don ganin cewa ya sheƙe sa. Bayan ya yi amfani da ƙarfin tsafi, ya ɗauke duk ƙarfin iko da Arman yake da shi, kana ya kashe Anaya. A fili ta furta, "Dole sai na taimake su ko ta halin ƙaƙa. Sarki Raka, na rantse da Ubangijin da raina yake hannunsa. Yau sai ka bar duniya, kai da duk wani azzalumi." Tana gama faɗar haka ta girgiza zuwa siffar Arman ta tunkari masarauta. Ɓangaren Zuhura kuwa ta fara fita shagon gyaran jiki. Tana gudanar da komai cikin farin ciki. Wata rana da yamma tana zaune shago, sai ga wata ƙatuwar mota ƙirar CMC ta yi fakin a ƙofar shagonta. Wani kyakkyawan matashi ne ajin farko ya fito cikin motar, hannunsa riƙe da wata 'yar ƙaramar yarinya mai tsananin kama da shi. Hannunta riƙe da teddy pink colour, rigar jikinta ma pink colour. Suka nufi cikin shagon. Security da abbanta ya ajiye ne suka sha gaban gayen. "Kai malam, ina za ka je ne?" Wani malalacin murmushi gayen ya yi wanda ya ƙara ƙawata fuskarsa. Kana ya buɗe baki kamar wanda aka yi wa dole. Ya ce, "Ka ga jaye, ba ni wuri, sauri nake yi." Kamar ya na janye na baka guri? Ka san shagon 'yar gidan waye za ka shiga? To wallahi babu inda za ka je.
Idan ƙanwarka za a yi wa gyaran kai, ita kawai za ta shiga. Tas tas kake ji wannan gayen ya ɗauke security mari. Ai kuwa saura suka taso zuwa kan wannan matashi. Zuwar da tsoron Allah ya kama ta, sai lokacin ta fito ta sha gabansu. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ki dakata, wannan abin ya isa ka. Uban waye ya baku damar zama a nan har kuke hana mutane shiga ciki? Na gaya muku ina buƙatar masu gadi ne?" Ɗaya daga cikinsu ne ce, "Ki yi haƙuri madam. Yallaɓai ne ya ce mu zauna a nan. Kar mu yadda wani namiji ya shiga cikin wannan shago. Kuma ko a waje kar mu bari wani ya zo inda ke." Mari ta wanka mai, kana ta ce, "Shi abban ne ya baku wannan umarni? To maza ku bar gurin nan kafin raina ya ɓaci. Aikin banza." Tunda ta shigo shagon ta fara magana, gayen ke kallonta har ta juya kansa. Kawar da kansa ya murya ta yi tana faɗin, "Please ka yi haƙuri. Wallahi ban san da zamansa a wurin nan ba. Me kake buƙata?" Kawai ya ce, yarinyar ce ta ce, "Gyaran gashi nake buƙata, anti." Murmushi Zura ta yi saboda yarinyar ta burge ta. Hannun yarinyar ta ja suka shiga ciki, ko ta kan wannan gayen ba ta bi ba. Don ta fahimci zafin kai da muskilanci yake fama da shi. Arman ta tuno da shi lokacin da suka fara haɗuwa wurin shan kofi, ta zuba mai shi a hannu. Bata kula yana jiran a bashi abin da ya zo siya. Amma saboda muskilanci ya kasa yi mata magana. Sai masu kula da wurin ne ya gani ya yi mata magana, ta ba shi haƙuri. Amma bai kula ta ba. Ya karɓi kayansa ya bar wurin. Zaune da yarinyar ta yi kana ta ce, "Yawwa, wane kalar gyaran gashi kike so?" Yarinyar ta ce, "Bari na kira abina ya gaya miki. Irin wanda momi ke yi min ne kafin ta mutu." Ƙirjin Zura ne ya buga. Yanzu wancan shine mahaifin yarinyar? Mahaifiyarta rasuwa ta yi ne? Take tambayar kanta. Yarinyar kuwa tana fita Abi ya koma cikin mota. Shiga ta yi ciki kana ta ce, "Abi, mu je ka gaya ma anti kalar gyaran gashin da za ta yi min." Wayarsa ya bata kana ya ce, "Ba zan iya tafiya ba. Ki nuna mata a wayan." Ai kuwa yarinyar ta hau birgima a jikinsa. Ita san babu inda za ta je. Sai sun tafi tare. Kansa ya dafe ya ce, "Pinky, wai me haka, me yasa ba za ki je ba?" "Abi, kai nake so ka nuna mata da kanka," ta faɗa tana janyo hannunsa. Dole ya fito suka shiga ciki. Zura na zaune ta faɗa duniyar tunani. Ko sallamar da ya bata ji ba, sai da Pinky ta riƙo hannunta. Kana ta da cikin hayyacinta. "Anti, ga Abi nan zai nuna miki." To kawai Zura ta ce, kana ta zaunar da ita kan kujera. Ta haɗa ruwan wankin kai ta soma wanke mata shi tas. Kana ta tsane ruwan ta saka mata relax ta shiga ɗauraya. Bayan minti 10 ta fito da ita, ta shiga dryer. Bayan minti 10 ta fito da ita, ta shafa mata mayuka masu kyau. Cikin Turanci ta ce ma Pinky, "Abi ya zo ya gani." Pinky ta ce, "Abi come." Tashi ya tare da baiwa Zura wayar ya koma ya zauna. Tana duba wayar ta miƙa Pinky ta ce, "Pretty. Ai an daina yayin wannan, bara na yi miki kalaba." Tsinke ta ɗauka ta fara yi ma Pinky kalabar nan 3 in 1 mai masifar kyau. Z ta saka mata bead masu kyau, pink color da milk. Yarinyar na da gashi sosai, ya zubo mata har tsakiyar bayanta. Rabi kuma a gefen fuska suka sauko. Gaban mirror Pinky ta duba kanta. Kana Zura ta yi mata kwalliya. Duk abin da suke yi Abi hankalinsa na kan wayarsa. Har zuwa kammala Zura ta yi wa Pinky hotuna masu kyau. Pinky ta ce, "Abi, zo ka ɗauke mu ni da anti." Sai lokacin ya ɗago ya kalle ta. "Wow my love, kin yi kyau sosai fa," Abi ya faɗa. Dariya Pinky ta yi kana ta ce, "Thank you Abi. Ka ga yanzu daga yau anti za ta dinga yi min gyaran gashi. Ai za ki yi min ko?" Ta faɗa tana kallon Zura. Murmushi ta yi kana ta ce, "Me zai hana?" Abi kuwa mamaki Pinky ta bashi. Ba ta da saurin sabo ko kaɗan. Amma har ta mayar da Zura anti. Katse mai tunani ta yi da faɗin, "Abi, zo ka ɗauke mu hoto." Dole ya ciro wayarsa ƙiran iPhone 14 ya fara ɗaukar su hotuna. Sun yi kyau sosai. Pinky ta karɓe wayar Abi ta ce, "Anti, ki saka min namban ki. Za mu rinƙa gaisawa kafin na dawo." Haka Zura ta saka mata lambar suka fita. Abi ya baiwa Pinky cek ta ba Zura amma ta ƙi karɓa. Haka suka tafi Pinky na ɗaga mata hannu har suka bar wurin. Sosai yarinyar ta shiga ran Zura. Suna barin wurin abban tana isowa. Lokacin ta fara gyaran wurin ta koma gida. Ta ji muryarsa. "Ke Zura, haka muka yi da ke? To idan har ba za ki bi dokar abin da na tsara ba, sai dai ki bar wannan harkar. Banda kin ga ina son ki, ke kaɗai Allah ya bani. Duk tarin dukiyata a ce ‘yata na sana'ar gyaran jiki."
To masu saurare.